Wallahi al'azim, duk ƙur'ani babu kuskure. Duk ƙur'ani wallahi babu kuskure. Kuma duk ƙur'ani babu abin da za ka riƙe a ƙur'ani ka halaka. Ba wai a lahira ba, a duniya ma ba a riko da ƙur'ani a lalace. Ko a duniya ba a riko da shi a lalace. Ba wanda ya riƙe ƙur'ani ya haddace, ya san ma'anarsa, ya aiki da shi, a duniya ma ya lalace. Kuma dukkan wani abu da za a yi a duniya, in aka ce babu addini a cikinsa, to al'amarin ya lalace. Ko menene, sai dai a kiyaye haƙoƙin juna, don in babu addini za a yi zalunci. Addini shi ya haramta zalunci, ya karantar da adalci. In babu addini za a ci amana, don addini ya wajabta riƙon amana. In babu addini za a yi ɗagawa, addini ya karantar da tawali'u. In babu addini za a yi kama karya, don addini shi ya karantar da a tausaya wa kowa. In babu addini za a ɗaukaka wasu saboda ƙabilanci ko addini ko yare ko gari, amma inda addini za a yi hukunci daidai da daidai wa kowa da kowa, ba wanda za a zalunce shi. Shi sa duk wani mutumin da ka cire addini a jikinsa, ko me zai yi, in ka san addini za ka san shirmamme ne, a lalace yake. A kasuwanci in babu addini haramun za a je a yi ta ci. Ko a harkan gona in babu addini ba za a iya yin noma ba, saboda a gona ma akwai addini. In babu addini aikin ofis haramun za a je a yi ta aikatawa. Babu wata harka a duniya, ta tafiya ce, ta noma ne, ta kasuwanci ne, ta shugabanci ne, ta siyasa ne, ta aikin ofis ne, ta sana'ar hannu ne, idan babu addini duk lalacewa za a yi.